Su Alaramma Malam Yahuza Muhammadu Bauchi da sauran cabinet nasu har rassa duka, Allah ka haɗa mu gidan aljanna, Allah ka yafe mana kurakuranmu. To 'yan uwa, abin da zan faɗi babu yawa. An sanya wannan muƙabala za a yi ta ƙarfe 10, gashi yanzu har wajen 1 saura. Allah bai kawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. To tun da dama an sanya wannan rana, ƙala mau'idukum yawmuz zinati wa ayyuhu sharrun nasu duha. To mu sai Allah ya sanya ranar haɗuwar yawmus sabti, kuma wa ayyuhu sharrun nasu duha, har yanzu dai muna nan cikin lokacin walhan ne. To amma Allah bai kawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba. Ina roƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, don Allah, don girman Allah, duk inda dokta ya sa muƙabalan nan, don girman Allah a yi haƙuri a bamu dama mu ji. Idan Allah bai kaddari dokta ya samu zuwa ba, don Allah ina roƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, idan ya saka inda za a yi muƙabalan nan, don Allah ƙungiya ta yardan mana a samu a je a yi wannan muƙabala. Don Allah, don girman Allah, ina roƙon ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunna, wacce Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake jagorantar mu, idan Allah bai kaddari Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da zuwa ba, inda shi ya saka, tunda mu mun sa bai samu zuwa ba, to a ba mu dama mu za mu bi shi insha Allah. Magana ta ta biyu, duk wani malami da ke Najeriya, duk malamin da ke Afirka, duk malamin da ke duniya, duk tarin karatunsa wallahi bai kai magabata ba, kowaye shi. Magabata kuma ba su kai tabi'u tabi'ina ba, su ma ba su kai tabi'ai ba, tabi'ai ba su kai ya sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, domin shi ne kankat gabaki ɗaya. Saboda haka waɗannan abubuwa da ake ta mujamala a kansu, mu ɗauki Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ya ba da fatawar za a iya yin ɗawafi a samun Ka'aba. Gari ya ɗauki zafi, ta yaya za a ce za a yi ɗawafi a saman Ka'aba? Ya ce saddun zari'a ne, ana toshe barna ne tun kafin ta zo. Yau ga maganar Imamu Abu Hanifa, yawan mutanen duniya ya sa ana ɗawafi a saman Ka'aba ko ba a yi? Ba ku bani amsa ba jama'a. Imamu Abu Hanifa ba yana nufin a hau saman Ka'aba a yi ɗawafi ba. Abin da yake magana a kai, za a yi yin ɗawafi Ka'aba na ƙasa, amma wasu na sama suna yin ɗawafi. Abu na biyu, wani bawan Allah sun samu saɓani da matarsa, ta yi ta faɗa, sai mijinta ya roƙe ta ta yi shiru. In har ta yi shiru aka kira as-salatu khairun minan nawm, ya ce ya sake ta. Sai ta yi shiru. 12 ba ta ƙara magana ba, ƙarfe 1 ba ta ƙara magana ba, ƙarfe 2 sai hankalin shi ya tashi. Ya je ya samu Imamu Abu Hanifa, ya ce ga yanda muke ni da matata. Ya ce maza tafi masallaci ka je ka kira sallah. Yana zuwa masallaci ya kira sallah. Bayan ya dawo sai ta zo wurinsa ta ce mishi to shikenan auren mu ya ƙare. Ya ce auren mu bai ƙare ba. Ta ce gashi an kira sallah. Ya ce yanzu ƙarfe nawa? Lokacin sallah ne. Fatawa ya bata daidai da hankalinta. Saboda haka wanda bai karatu ba bai yi ba. Abin da baka da ilimi a kansa kar ka shige shi. Duk abin da baka da ilimi a kansa kar ka shige shi. Duk abin da baka da ilimi a kansa kar ka shige shi. Rawani Annabi ya ɗaura, mun ɗaura, za mu ci gaba da ɗaurawa daga nan har ranar tashar alkiyama. Sallah wanda zai yi kabulu ya je ya abinsa, wanda zai yi sadali ya je ya abinsa. Ba ka da hurumin da zaka ce bayi da sallah ko ya zo da bidi'a. Sallama ɗaya, wanda ya ga dama ya ɗaya, wanda ya ga dama ya biyu, wanda ya ga dama ya uku, duk ya inganta, je kai kayanka. Saboda haka ni ban ga wani abin tashin hankali da jayayya ba. Abu na ƙarshe, ina ƙara kira ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Har yanzu akwai 'yan uwantaka ta musulunci tsakanin mu da kai.
Ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da girman Allah, ka ji tsoron Allah, ka dubi da'awarka daga farkonta har ƙarshe. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koyar, haka ne sunnar manzon Allah. Har a tashi alkiyama ba wani kangararre da za a ƙara yi irin Fir'auna. Annabin Allah, Allah ya aika ya ce su je wurin Fir'auna, izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha.
Allah sa ya ji.
Fir'auna fa, Dr. Idris, Fir'auna fa, Fir'auna fa. Ni ko na san duk rashin adalcin mai adalci bai iya jingina wani daga cikin ahalin sunna 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da ta'addancin Fir'auna. To in Allah zai aiki annabin Allah wurin Fir'auna ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, kai ya da'awarka za ta kasance haka? Dr. Idris, Alƙur'ani ne fa Allah subhanahu wata'ala ya ce udu ila sabila rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu. Haba doctor, haba doctor, haba doctor. To muna roƙon Allah ya shiryar da shi hanya madaidaiciya, Allah ya ɗora shi akan tafarki madaidaici. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ba ku ce amin ba jama'a? Allah ya ganar da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah ya fahimtar da shi wannan da'awar da yake kai ba akan daidai yake ba. Allah ya dawo da shi hanya wacce take madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Mun saurari Alkali Abubakar Salihu Zaria, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ayoyi ɗaya ko biyu domin gurin ya ƙara nutsuwa kafin mu ci gaba. Alarama Nawasi Musa daga jihar Yobe, ka zo ka karanta mana aya ɗaya biyu gurin ya sake samun nutsuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم.
Allah ya saka da alheri Alaramma Nawasi Musa daga jihar Yobe, Allah ya ƙara albarka. Insha Allah yanzu kafin mu kai ga gayyatan Sheikh Talhat Abubakar Kantana, muna nan dai muna sa ido, kasancewa har yanzu da sauran lokaci da mu ga.
Gurin zaman da aka ware wa Dr. Idris Abdulaziz yana nan ba a taɓa shi ba, muna jiran isowansa. Insha Allah yanzu za mu gayyaci Ustaz Musa Salihu Alburhan, shi ma zai zo ya ba mu nasa gudumawan kafin mu kai ga karkarewa da Sheikh Talhat Abubakar Kantana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا حمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu daman halarto wannan gari namu mai albarka, garin Bauchi, wadda sanadin abin da ya taho da mu shine muƙabala da za a yi tsakanin shi Sheikh Dalha Abu da kuma Dr. Idris. To Allah bai kaddara ya zo ba. Muna addu'a ga maluman da suka karantar da mutu muna da jajayen sawu, ala ra'asihim almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da Sheikh Abakar Mahmud Gumi da sauran maluman suna so gabata, Allah gafarta musu. Jagororinmu a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da saura har zuwa rasa, Allah ka saka kuwa da alkhairi. Yau na ga 10 ne ko ga watan 5, hijiran fiyan halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 11, miladiyan aihuwan Annabi Isa dan Maryamu alaihi salatu wasalam ta shekara 2023. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, ni nasihar da zan yi shine nasiha ga ɗalibai, musamman ɗaliban Dr. Idris Tamshi, Dutsen Tamshi, da sauran ɗalibai, saboda su yi koyi da wasu ɗalibai. Barin kawo misalai uku. Akwai ɗalibai a nan jami'ar ATBU da wani malami, abubuwan da muke yi a ƙungiyar Izala sai na ce musu bid'a ne. Ran da Allah ya sa suka ga wa'azinmu muka ɗaga littafi, sai suka je suka nemo littafin suka kai wa malamin. Wallahi ɗaya abin da ya ce musu, gaskiya shi bai sani ba. Wannan shi ne adalci. Kuma ɗaya a Gombe ya faru, jami'ar Gombe, ɗaya a jami'ar wadda take Sumaila. To abubuwan da shi dokto yake ganin mu ba ma, yana cewa muna kin sunna. Sunan wannan littafi La Jadida fi Ahkamis Salati. La Jadida fi Ahkamis Salati, kun gan shi. Wanda ya rubuta wannan littafi shine Bakar, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman duniya rubuta wannan littafi. Ya ce babu wani sabon abu cikin hukunce-hukuncen sallah, ba za ka ƙara ba kuma ba za ka rage ba, don daga Allah yake. Da ya zo a cikin shafi na 34 don su sani, sai ya zo ya ce daga ciki, ya ce akwai dunkule hannu. Ya ce dunkule hannu bai halatta ba a musulunci. Ga littafi ga ɗaliban dukkan wanda yake da buƙata, don Allah ije i nema, ba wai mu ƙungiyar Izala ne muka fara wannan ba. Ya ce ban ya yi jawabi don babu lokaci. Ya ce wa anna hadhihi yaf'aluha al-musinnu idtiraran la iktiyaran liyasta'ina biha ala al-qiyami. Ya ce ana yin wannan ne ga wanda yake rauni ya kama shi kuma ba zai iya tashi ba. Da ya gama bayani sai ce ma annal hadis da'ifun la taqumu bihi hujja. Yace wannan hadisi na dunkule hannu, ya ce hadisi ne da ifi. Yace ba za a yi hujja da shi a musulunci a ce za a dunkule hannu ba. Kuma hadisin da aka rawaito na sake hannu ya fi wannan hadisin inganci, in ji malaman hadisi. Hadisi sake hannu da ake cewa shi da ifi ne. Don Allah ina kira ga ɗaliban ilimi su nemi wannan.
Ba wai ƙungiyar Izala Jos ne ta fara cewa bai da kyau ba. Bayan wannan, in ka samu wannan littafi da ake kiransa, wannan littafi da ake kiransa, sunan wannan littafi Taisirul Allama Sharhul Umdatul Ahkam, Ta'alif Abdullahi bin Abdurrahman ibn Salih al-Battami.
A nuna mana bangon littafin.
Ga shi nan, kun gan shi? In ka duba shafi na 179, bayan ya kawo hadisin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya sunkuya yayi wannan, yayi zama na wannan zaman hutu din, shi kuma da ya zo sai ya ce Taisirul Allam Sharhu Umdatul Ahkami, Ta'lif Abdullahi bin Abdurrahman ibn Salih Ali Bassam. Saboda babu lokaci ne nakan yi a gurguje, Allah ya saka da alheri. Zaman hutu da mataimakin shugaban malamai ya yi bayani a kai, shi kuma zaman hutu sai ce bayan ya kawo ya ce waɗanda suka ce kar a yi, ba wai ƙungiyar Izala ne ba yake cewa ba ma son sunna. To in ka zagi wanda ba sa yi, in kai wasa fa za ka fita a musulunci, kowaye, ba wai mutum ɗaya ba. Ya ce wa zahaba ila adami istihbabiha min sahabati Umar, wanda suka ce ma bai kai musa, ya ce kar a yi ma, wanda suka ce kar a yi akwai Sayyidina Umar, wa Aliyu, akwai Sayyidina Aliyu, wa Ibn Abbas, akwai Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Umar, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Mas'ud, wa min al muhaddithina akwai Sauri, akwai Ishaq, wa min al a'imma akwai Abu Hanifa, akwai Malik, wa huwa al mashhur min madhhabi Ahmad. Wa qala aksarul ahadisi ala hadha yani tarkuha, suka ce a batta kar ayi. Sayyidina Umar, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Masud, Sayyidina Aliyu, hakan nan waɗannan manya-manya suka ce kar a yi shi. Jama'a, ƙungiyar Izala ne suka ce kar a yi zaman hutu? To saboda haka ba wai ƙungiyar Izala ba ne, ɗaliban ilimi dan Allah ku nemi wannan littafi. Bayan shi in ka samu wannan littafi shi ma na biyu, Alwafi fi Fiqh Malik bil Adilla, Alwafi fi Fiqh Malik bil Adilla, in ka same shi Alwafi shi kuma abin nan, in ka duba ga shi littafin, ga bangon littafin. In ka samu wannan littafi Alwafi fi Fiqh Maliki Almaliki bil Adilla, in ka duba shafi na 172 zuwa shafi na 173, ya ce bai halatta a yi zaman hutu ba. La tustahab, ya ce jalsatul istirah, ya ce indal jamhur, ya ce duk jamhurul ulama suka ce kar a yi shi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi ne. Wasu malamai suka ce a yaƙin Uhudu ya faɗo daga kan doki lokacin da ya kai shekara 63, ya taso wata rana sai kashin shekar sai koma ya zauna. Wani malami ma daga cikin malamai suka ce saboda a nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama ba Allah ba ne. Sai sa lokacin da aka zo, sunan mai littafin Ahmad Abu Saka, gashi nan in an zo an duba, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah ɗaliban ilimi su duba su samu wannan littafi, ba wai ƙungiyar Izala ta faɗi haka ba. Bayan wannan, game da abin da ya shafi shi kuma abin da ya shafi watan rawani wannan, shi rawani wannan da kuke ganinsa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ga wasu malamai suna karantar da ɗalibansu suna cewa ai sanya rawani ba sunna ba ne, al'adar Larabawa ne. Manzon Allah yana al'ada ne? Wannan littafi ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi da ya zo ya yi lacca ya karanta, ni ma na zo da shi. In ka duba sunan littafin na Hisnul Afham min Juyushil Awham, ta'alif al-Sheikh al-Mujaddad lidinillahi Usmanu bin Muhammad bin Usman bin Fodio. Kun gan shi, kun ga littafin a cikin shafi na 96 ya ce wa min tilkal auhami i'tiqadu ba'dihim anna sunnatal amamati maksusatun bil ulama'i wa hadha aidan batilun wa wahamun alal ijma'i. Yace yana daga cikin wauta da rudu ka ce wai sanya sunna ce ta malamai. Yace a'a, Ya ce kowa zai iya sawa, li annal amamata hajizun bainal muslimina wal mushriki. In kana so ka samu bambanci tsakaninka da mai Allah da wani, Shehu Usman ya ce ka sanya rawani. La hajizun bainal ulama'i wa baina man lam yablugh maqamahum. Ba wai ana bambanta malami da wanda yake ba malami ba, ce a'a, musulmi ake so ya sanya rawani, inji Shehu Usman bin Fodiyo. Jama'a, da Shehu Usman bin Fodiyo da malaman wannan zamani, wa yafi wani sanin addini? Wa yafi wani sanin hadisi? Ni da limamin yan taya Sheikh Jafar Husaini muna zaune a ɗakin Kaba. Wani malami farfeso ya zo bayan abin da ya faru a tsakaninmu, sai ya ce daga cikin malamai 'yan Najeriya akwai malamai biyu, shekara 30 da ya wuce ya san haka. Akwai Shehu Usman bin Fodio, dan an rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in. Ne ce akwai 'yan Najeriya biyu da aka rubuta sunansu a ƙarƙashin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana musu kyakkyawan zato sun raye sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai Shehu Usman bin Fodio, akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ga abin da yake faɗa, babu lokaci ne, har ya kawo ya ce ai gashi, ya ce innal amamata hajizun bainal mushriki bainal muslimina wal mushriki. Yace sanya rawani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ƴan uwa musulmi. Bayan haka, idan ka duba shi maganan hula ko rawani din kuma ya kawo a nan, sunan wannan littafi Tamamul Minnati fi Fiqhil Kitabi wa Sahihi Sunna. Gashi nan sunansa, wanda ya rubuta shi ne Adil bin Yusuf al-Azzazi. Da ya kawo magana, yana magana sai ya ce sanya rawani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasaha aligya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sayyidina Aliyu ya sa, ya ce sunan rawanin Annabi sallallahu alaihi wasallama as-sahabu, sunan rawanin Annabi as-sahabu. Ya ce duk lokacin da manzon Allah zai hau kan mumbari, ya ce yakan sawa. Kai da to ka ji tsoron Allah, ka ce wai manzon Allah ba sa rawani sai zai je yaƙi. To ka duba wannan littafi gashi, ya ce duk lokacin da zai hau kan mumbari yakan sawa. Bayan wannan akwai fatawa almuhimma, ina ga ta banganta a nan ba. In ka duba ita kuma malaman duniya ne su Bin Baz suka yi, suka ce an musu tambaya, aka ce mutum ne yake sa laya ko kuma yana abu kamar sihiri, shin za a bi shi sallah? Suka ce ba za a bi shi sallah ba. Ba wai ƙungiyar Izala take bin kuwa sallah ba, duk mutumin da yake shirka to ba a bin sa sallah. Bayan nan in ka duba wannan littafi, na'am, haka kun ga littafin, sunan wannan littafi Ghayatul Miram min Nafahati Ulama'i Baladil Haram, Masu'atul Ahkam Shar'iyya min al Masail Asariya. Su ma suka yi magana a shafi na 22. Wani ya yi tambaya, ya musu tambaya, tambayan da ya yi musu ya ce musu an samu wani malami, an tambayi, an samu wani malami a masallacinsa a ƙasan Orubba yana cewa ai za a ci yankan Kirsimeti, Yahudu da Nasara ba kafurai ba ne. Suka ce to wannan malami wanda ya faɗi haka shi kafiri ne, kuma ba za a ci yankansa ba, kuma ba za a bi sallah ba. Ga littafin. To imama ko to ayi haƙuri, Allah ya saka da alheri. Kun gan shi imama, kun gan shi. Shi kuma wanda suka ce duk wanda ya fada fatawa ya ce za a ci yankan Kirsimeti, suka ce ba za a bi shi sallah ba, kafiri ne. Suka kawo maganganu, an suka kawo fatawa na Ibnu Taimiyya. Shi kuma wannan littafi sunan shi sharhi ne na Riyadu Salihina na Imamul Usaimin ne ya rubuta. Kun gan shi. Wannan littafi da ya zo sai ya yi magana da shi doktor yake magana cewa Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hambali, cewa ai Allah bai aiko mana su ba. Da malam ya kawo magana a ƙarƙashin hadisi shafi na 210, ƙarƙashin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa istawu wala taktalifu fataktalifa qulubukum liyalina minkum ulul ahlami wan nuha, zuwa ƙarshe summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Da ya zo bayani sai ya kawo ya ce daga cikin wauta da jahilci samun wasu maluma masu cewa su ma sun kai fatawar da ba za su karɓi fatawa na ba za su karɓi fatawan Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik ba. Suka ya ce to wannan batattu ne.
Bayan wannan maganan sa wando da ake magana, in ka duba wannan littafi, sharhi ne na Muslim bi sharhi Imamun Nawawi. Kun gan shi, Sahih Muslim, kun gan shi, dangala wando, kun gan shi. To in ka duba shafi na 280 da ya kawo hadisin, bayan ya kawo hadisi na maganan sa wando, bayan ya kawo hadisi na maganan sa wando, dangala wando, ya ce inna Allaha la yanzuru ila man, haka ne ko, man yajurru idarahu bataran. Kun gane? Da ya gama kawowa a ciki sai ya ce wa amma fiqhul ahadis faqad sabaqa fi kitabil imani wadihan bi furu'ihi wa dhakarna hunaka al hadis as-sahih anna al isala yakunu fil idari wal qabis wal amama. Sai ya ce amma mutumin da ya sanya wandonsa zuwa ƙasan sawu ba tare da girman kai ba, baya cikin wannan. Ya ce baya ciki. Ya ce ya halatta ka sa wandonka ƙasan sawunka, ya zo ƙasan sawunka. Ya ce in dai ba dan girman kai ba, ya ce baka ciki. Ina fata an gane. Hakan nan kuma a cikin wannan littafi shi ma ya kawo suna wannan Aljami'u Sahih na Imam Alhafiz Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ya kawo shi. Na fara 1:47 ne, kuma 1:50, minti 10 na yi, kamar adalci, karka dakatar da ni, minti 10 na yi. Yawwa, na duba agogo, kamun adalci, ni mai da'a ne, in lokaci zan tafi. Ya zan yi minti 10 ka zo ka sabon lokaci? Kowa 25 biyar aka bashi, ka bari ni 25 ɗina, in kuma ka ce tsaya sai in tsaya. In ka duba wannan maganar sa wando, sai da ya kashi gashi anan, shi ma ya kawo, ya ce duk wanda ya sa wandonsa ƙasan sawu, ya wuce ƙasan sawu, ya wuce idanun sawunsa, ya ce to wannan bayi daga cikin girman kai. Don Allah ka duba, ku da kuke cewa wai muna faɗa. Sannan wannan littafi, littafi ne sukutun, sunansa, kun gan shi, kun ga littafin nan, sunansa Alƙaulul Balik fi Hukumi Tabalik. Wannan littafi an rubuta shi, wanda ya rubuta wannan littafi ya rubuta shi ne a shekara na, ya rubuta shi a shekara na, ya rasu ma a shekara na 1098, yau shekarunsa 347. Matsala ta taso a Saudi game da tabaligi, game da ɗaga murya, sai ya yi rubutu a ciki, dan babu lokaci, da ya kawo hujja, ya ce ɗaga murya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya halatta a ɗaga murya. Sunan littafin kenan Alƙaulul Baligu fi Hukumi Tabalik. Gashi ku duba littafin nan, wanda ya rubuta shi ne ta'alif Al'allama Abil Abbas Ahmad bin Muhammad, ya ce Makki Alhassani, ya ce shi ya rubuta wannan. Ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa a haramin ɗakin Kaba ya rubuta wannan, yau shekarunsa 346 da rasuwa. Ya kawo hujjoji akan ɗaga murya, ya ce sunna ce a yi ta tunda an yi a zamanin Annabi, ya ce ba tare da wata matsala ba. Bayan wannan ina ba su shawara, sunan wannan littafi Kamusul Bid'i. Sunan wannan littafi, wanda ya rubuta shi ne Salahuddin Mahmud As-Sa'id. Gashi kun gan shi, da ya zo bayani, wannan malami ya zo bayani akan, ya ce almasjid tusalli alaihi at-tijjaniyun, ya kawo ɗariƙoƙi Tijjaniya, Ahmadiyya, Shi'a. Wani suka yi musu tambaya daga malaman duniya cewa masallaci ne mutum yana ɗariƙan Tijjaniya, suka ce ba za a bi shi sallah ba. Ba wai mu ne muke ƙin bin kowa sallah ba, ga littafin, saboda haka a dube shi. Wannan Zadul Ma'ad ne, shi ma ya yi magana akan rawanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kun gan shi. Shi kuma nan Ihya'us Sunna ne, ya yi magana akan rawanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi magana akan ɗaga murya. Har Shehu Usmanu bin Fodiyo ya ce duk wanda yake cewa kar a ɗaga murya a masallaci, ya ce fa innahu majanunun, shi mahaukaci ne, la aqala lahu, bai da hankali. Ga littafi Shehu Usmanu bin Fodiyo, ina fata an gane. Sannan game da abin da ya shafi mazhaba, abin da ya shafi mazhaba, don Allah ina bawa shi wannan malami doktor ya duba wannan littafi, sunan shi Manahiju Tashri'il Islami fil Qarni Sani Alhijri. Kun gan shi, kun ga littafi, kun gan shi.
Ya yi magana akan mazhaba, ya ce dole ne musulmai su tafi akan mazhaba. Duk mutumin da ya ce ba zai tafi akan mazhaba ba, wannan sunan shi hallakakke, ya hallaka. Saboda ka je ka same shi. Bayan wannan, game da cire aljani, wannan al-iktiyaratul fiqhiyya lil Imam al-Albani, Imam al-Albani ya rubuta wannan. In ka duba shafi na, kun gan shi, in ka duba shafi na 459, ya ce duk mai cire aljani yana dukan mutane, ya ce kafiri ne, ya ce kafiri ne, in ji Imamul Albani. Kun ga littafin. Bayan wannan, in ka duba littafin da ake kiransa, saboda littattafan sun yi yawa, in ka duba littafi ya kawo, ya ce ka duba littafi mai suna Bada'i'ul Fawa'id. Saboda haka ya ce an tambayi Ibnu Qayyimul Juzi me hukuncin mutumin da yake cewa yana warkar da wanda aljani yake shiga jikinsu. Mu ƙungiyar Izala ba ma musu shiga aljani a jikin mutum, gashi a cikin Alari cewa dukan aljani, amma cire aljani wannan bai halatta ba. Ga littafin shi ma, sannan ka je ka duba. Bayan wannan, wannan akan rawani ne. Bayan wannan, Imamul Albani akan tahajjudi, ga abin da Imamul Albani ya ce akan tahajjud, ya yi magana, ya ce wannan littafi shi kuma ka duba da Allah, ko kana da waya, mai waya yanzu ya duba. Ya ce sannan bayan haka, game da bayani akan tahajjud, Imamul Albani, Allah ya ji kansa, yana cewa in ka duba Silsilatul Huda wa Nur, raƙamul sharita, lamba, in kana da waya yanzu ka buga zai fito maka yanzu nan littafin. Ka duba wannan silsila, ka duba ka sa 719. Imamul Albani ya ce wa inna ma ibtada'aha ash-shaykh Abdul Hanifi rahimahullah qabla nahwi 50 aman fil Masjidil Haram fi haswati babi Ali khalfi babi Bani Shayba mubashara, wa lam yakun ma'ahu fi sanati al-ula siwa sittati ashkasin biduni mukabbara li sauti, thumma izdada an-nasu ma'ahu aman ba'da amin hatta asbaha an-nasu hadhihi al-ayyam yahtamuna bi salati tahajjud wa du'a katamil Qur'an, wa huwa bid'atun ukra. Yace yin tahajjud babu wanda ya taba, ya ce wani malami ya fara, ya ce dan bid'a ne. Su mutum shida shekara 50 da ya wuce, har ta kai lokacin da mutane suna yawa kuma suna bid'a ta biyu suna sauka. Yace duk masu tahajjud waɗannan mutane, ya ce ba Ahlus Sunna ba ne, bara a biyu sallah ba. To saboda haka na ga dai sunan wannan littafi zan tsaya a nan. Kun ga wannan littafi, Tafdilu Mazhab Imamu Malik wa Ahli Madina wa Sihhati Usulihi li Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ya rubuta wannan akan mazhabar Imamu Malik. Yace duk a mazahib guda huɗu, mazhabar Imamu Malik ta fi inganci, domin ya yi aiki ne da amalu ahalil Madina, abin da ya samu sahabbai akai. Jama'a, da Ibn Taymiyya da Dr. Idris, wanne ne ya fi sanin addini? To na ga ka matsa. Dukkan abubuwan da ƙungiya kaga ba sa yi, wallahi da hujja. Duk abin da kaga suna yi da hujja, sai dai wanda bai karatu ba. Saboda haka daga ƙarshe ina ba da shawara, ku yara ku je ku samu wannan littafi da Allah, Kun Salfiya Alal Jadda, ku je ku ga menene ake nufi da salfiya din. Inda ka same shi, ga littafin wani ɗan ƙarami haka na kaman ka ajiye shi ko ina yake, Kun Salfiya Alal Jadda, ku je ku neme shi dan Allah. In kun je ku neme shi za ku same shi. Kun Salfiya Alal Jadda ko gashi nan sunan littafin, Kun Salfiya Alal Jaddati, talif Abdulsalam Salim bin Rabin nan wanda ya rubuta shi. Zaka zo ka ga yake cewa duk wanda ya ce wasbir nafsaka ala sunna, ka hakuratar da kanka abin sunna, wa qif haisu wa qafal qaum, tsaya inda gan magabatanka suka faɗa, wa qul bi ma qalu, faɗi abin da suka faɗa. Yace abin da ya ishi magabatanka ishe kice, in ka ce a yanzu ka zo ka faɗi naka, ya ce sunanka hallakakke. Ku je ku duba menene salafiya. Ana ruɗin ku da kalmar salaf, salfiya, ba ku san ma'anan salfiya ba. Don Allah ɗaliban ilimi, ku je ku duba wannan littafi gashi, ku je ku neme shi. Sai da ya magana akan magabata gaba ɗaya. Saboda haka duk abin da kaga ƙungiyar Izala ta yi, wallahi da hujja take yi. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora mu a daidai, kuma muna roƙon shi doktor ji tsoron Allah ya fito a yi muƙabalan nan. Don Allah, don Allah, don Allah ya fito a yi muƙabalan nan domin a gane gaskiya. Allah ka taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah ya saka da alheri, Ustaz.
Musa Alburhan, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Kamar yadda muka gani, alal hakika babu lokaci, shi yasa dole a takaita, saboda idan aka kyala malam awa 2 ma yana da abun faɗa kuma yana da hujjojin da zai gabatar.